Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jaruma, wanda marubuciya Nafi Aliyu Umar ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin.
A baya mun tsaya ne a inda sai da ya tabbata ta kuma shiga ruwa sannan ya bar gidan, ya bar ta da rigimar sai ta bi shi. Gidansu ya kuma zuwa, sai dai ya tadda mahaifin nashi bai dawo ba, shi ya sa ya wuce wajen wasu sabgogin nashi. Duk da ya so ya zauna gidan ya huta, ba ma wannan ba, ya ƙosa ya ji abin da malam ɗin zai ce ne. Sai bayan magariba ya kuma komawa gidansu, lokacin har abincin darensa an shirya. Bai shiga da motar shi ba, bai so ya jima, hankalin shi ya yi gida. Na so ƙwarai da gaske in ji wani abu daga shi Baba Malam ɗin, sai dai wallahi bai ce min komai ba. Sai ma haƙuri da ya bani, haka na taso ba tare da wata takamaimai ɗin magana ba. Don haka ka dage da addu'a, mu ma za mu taya ka, kuma ina kuma gargaɗin ka, babu ruwanka da ‘'yan uwana, ko me za su ce maka. Ban amince ka tanka musu ba don Allah. Tashi ka je, ka baro ɗiyar mutane, Allah ya tsare ku ya muku albarka. Cewar Alhaji Ahmad ɗin. Da kasala ya koma gida, don gani yake kamar ita ma Fatima ba za su jima ba za ta tafiyarta ta bar shi. Lallai idan bai yi da gaske ba to zai rasa imanin shi akan wannan ƙaddarar. Da gudunta ta rungume shi tana sakar mishi kukan shagwaɓa, don sosai tsoro ya kama ta lokacin da duhu ya fara mamaye gari. Rungume ta yi tsam jikin shi yana shaƙar ƙamshinta, lallai Fatima ta cika mace. A hankali yake ji tana bin hanyoyin jinin shi, duk da cewa har yanzu bai tabbatar da son ta yake ba. Sorry madam, na bar ki gida ke ɗaya ko? Ki yi haƙuri, gida na biya, sai kuma na tsaya na siyo miki abin daɗi. Kayan hannun shi ta amsa suka ƙarasa cikin falon inda wani sassanyen ƙamshi ke tashi, ga kuma sautin karatun Alƙur'ani da ke tashi ƙasa-ƙasa. Daɗi ya ji cikin ranshi, ko babu komai shaiɗanun da ke bibiyar rayuwarsu za su bar su su huta kwana biyu. Bai jima ba ya fita sallar isha'i, don haka sai da ya dawo sannan suka cika cikinsu. Suna yi suna zolayar juna don kawar da tunanin da ke neman addabar zuciyarsu tun da dare ya yi. Yanzu ma duk noƙe-noƙenta tare suka yi wanka sannan suka fito. Da kanshi ya mata shafa ya ba ta kayan da za ta saka. Yana can yana niyyar saka kaya ne kira ya shigo wayarta. Dariya ta saki lokacin da ta ji kara ɗina. Duk ƙorafina ta ce za ta kira ni amma na ji shiru. Haƙuri ta bani tana dariya kafin ta ce na fa kira wayarki. Mama ta ce min kina Islamiyya, shi yasa sai ban kuma kira ba. Shirya nake za ki yi hutun ko kwana 2 ne saboda hidimar bikin nan da aka sha. A'a wallahi zaman ne ban so, shi yasa na je. Komai lafiya ko? Lafiya lau ‘yar ƙanwata, na san kin kewata amma ban ji kin ce ya dakta ba. Tsaki na ja tare da kashe wayata don ni fa da gaske ba na son shi wallahi. Dariya ta saki har da kwanciya. Yayin da ya tsaya kallon ta don mamaki ma ta bashi. Bai taɓa gani tana dariya irin haka ba. Shi ma dariyar ya saki kafin ya ce Aisha ce ko? Gyara kwanciyar ta kafin ta ce i, ita ce wallahi. Yarinyar nan ta cika rigimar tsiya. Zama ya gefenta kafin ya ce babu wani rigima, tsabar masifa ce kawai da ke cinta. Shigewa ta yi jikin shi ganin yana miƙo mata hannuwan shi. Sannan ta fara magana, har lokacin akwai murmushi saman fuskarta. Gaskiyarka dakta, Aisha na da faɗa sosai amma dole sai an ƙure ta. Amma in ba haka ba, ba za ka zata tana da matsala ba. Yanzu haka kwanan nan Abba ya kashe wani kes. Wallahi wata yarinya ta kama ta yi mata dukan tsiya. Bayan Abban na da hanya da sai dai mu ji an rufe shi. Kuma da yake ta san ita ke da gaskiya, police ɗin ma karta musu rashin mutunci ta da ƙyar aka kashe maganar. Mu kanmu wani lokacin shayinta muke, shi yasa Abba yake kiranta da jaruma. Sabida wani lokacin idan ta yi abu sai ka ga kamar namiji wallahi. Amma kuma kalli jikinta sai ka ce wacce ba za ta yi ƙwari ba. Dariya ya saki yana kuma sunsunar gashin kanta don wani irin shauƙin son kasancewa da ita yake ji yana taso mishi. Ai ni kaina na lura da masifarta. Don zuwan da muka yi kawai, kuma kin manta ran da muka haɗu da ke za a yi mata allura, kin manta yadda aka yi ta dambe da ita? Dariya ta ita ma, ban manta ba wallahi. Aisha na da haƙuri kuma akwai abubuwan burgewa tare da ita. Amma ba za ka gane hakan ba sai idan matsala ba ta haɗa ku ba. To Allah ya ba ta miji na gari. Amin. Amma Abba ya ce ba yanzu zai mata aure ba, ba ma wannan ba. Har yanzu ba ta idasa makaranta ba, sai yanzu suke yin NECO. Amma ka ga ɓangaren addini tuni ta sauka ta yi haddar littattafan addini kawai take bita. Wata irin ƙwaƙwalwa Allah ya mata dakta. In dai karatu ne da an yi ya shiga kenan.
Yanzu fa Abba ya daina mata karatu don duk kusan wasu littattafai da ya sani ta gama sanin su. Sai dai yanzu idan ta koyo ta zo ta ɗora mishi. Kar ka so ka ji yanzu da suke artabu. Ka ci dariya ka koyar da matan aure take. Ka ci dariya har koyar da matan aure take yi, amma fa duk ranar da suka ɓata mata rai to sun yi ma kansu. Dan sai sun biyo hanyar biko. Kai amma gaskiya ta burge ni wallahi. Allah ya taimaka. Zan yi tafiya sati na sama. Insha Allahu sai ta zo ta taya ki zama, kwana 4 kawai zan yi. Lalubar ta ya fara abin da ya katse musu hirar, sai dai daga yanayin yadda ya ga tana noƙewa ya san cewa ba ta so ne, amma ba ta son ɓata mishi rai. Shi kuma yana jin kamar ba zai iya haƙuri ba. Riƙe mashi hannu ta tana kuma cewa duk da cewa cikin duhu suke, "Sorry, akwai ciwo ne har yanzu?" Kanta ta girgiza mishi alamun a'a. To ki bar ni in yau, ba za ki ji wahala irin na jiya ba insha Allahu. Tsoro ya sa ta cimimiye jikinta lokacin da yake ruɗa mata jiki da zafafan kisses. A hankali yake mata raɗa cikin kunne akan ta saki jikinta, zai bi komai a hankali. Yau ɗin ma ta sha wahala amma dai ba kamar jiya ba. Bayan sati ɗaya. Alhamdulillah, cikin satin nan sun mori ranakun cikin tsantsar soyayya da kulawa sosai yake ririta ta. Balle ita kuma da take ƙaunar shi kamar ranta. Duk da cewar ta lura yana da yawan buƙata, amma hakan bai sa ta taɓa nuna gazawarta ba kamar yadda yayanta ke ta bata labari. Da kanshi ya kira Abban ya nemi alfarmar don Allah a bar Aisha ta zo, zai yi tafiya ne amma da ya dawo zai maido ta da kanshi. Abban bai so ba, amma ganin yadda yake ta maraice mishi ya sa ya amince. Maganar iyayekun gidan kuwa lif suka ji, don kullum da karatun Alkur'ani suke kwana, haka da shi take yini. Wata irin kewarta yake ji tun ma kafin ya tafiyar. Ya yi sallama da iyayen nashi amma ya kasa tafiya. Jiran zuwan Aishan yake, idan suka gaisa sai ya wuce. Don jirgin ƙarfe 5 zai hau zuwa Lagos. Da kwatance ta ƙaraso gidan, duk ƙwaƙƙwafin mutum banda idanuwanta baka isa ka ce ka ga wani abu daga jikinta ba. Ta jima tana ƙwanƙwasa ƙofar gidan sannan ta fahimci an taho buɗewa. Sannu da zuwa ya min bayan ya buɗe gidan, ni kuma ta gaida shi tare da wucewa ciki ina kuma kallon tsarin gidan. Yo wancan lokacin ai hankalina ba a kwance yake ba, yaushe ma na san kan gidan. Da gudunta ta fito ta rungume ni, ni ma na rungume ta ina murna. Dan gani ne kamar an canza ta tsabar kyan da ta yi, sai dai ‘yar ramar da ta yi. Rasa inda za ta saka ni ta yi tsabar murna, dole ya haɗa kayan shi ya bar gidan. Dan gaba ɗaya hankalinta ya koma kaina. A waje suka yi sallama sai na ga ta shigo tana share hawaye. Dariya na saki ina faɗin, "Kai yaya, dan Allah kuka kike yi dan zai tafi? To ko dai in koma ne?" Harara ta tai kafin mu ci gaba da hira, sai da na ci na ƙoshi sannan na yi sallar la'asar. Dan duk kafin in ƙaraso aka yi ta. Ko da zai tashi sai da ya kira ta ya kuma kwantar mata da hankali sannan ya wuce. Ni dai iyakaci ido ina daga gefe, balle da na ga balantana da na ga sai wani zuba mishi shagwaɓa da take yi. Saƙonnin yayuna na bata wanda duk kusan kayan gyaran jiki ne sai kuma kayan ƙamshi. Sannan na kira mama muka kuma gaisawa duk da na gaya musu na sauka lafiya. Dare. Kwance muke saman gadonta sai labari take min, ni ma ina bata labarin abubuwan da aka yi bata nan. A nan har muka gangaro akan matsalar dakta ɗin. Nan ta bani labarin kaf abin da ke faruwa kamun ta numfasa. Ni ma wani irin shiru na ji kunnena da zuciyata ya yi, lallai wannan abun akwai ɗaura kai ciki. Sannan kuma akwai abubuwa na tsoro, to ma waye ke wannan iya shegen? Amma sai na ji kamar an ce auren shi bakwai ko? A'a Aisha, biyar ne kawai, mutane ne ke cewa haka. Ni ce fa ta shida. To Allah ya kyauta. Amma dai gaskiya ya bani tausayi wallahi sosai ma. Sai ma kin ga lokacin da yake ban labari haka iyayen shi sam ba su da kwanciyar hankali. Kuma fa shi kaɗai ne namiji a ɗakin su. Ko da muka yi sallar isha'i kuma zaman mu muka yi muna hira. Dambun nama muka ci muka ƙoshi, ina ta jin daɗi. Ni fa zan iya cewa a aure babu abin da yake burge ni irin in ga gida sabo ga kayan ɗaki sabbi. Sannan komai za ka yi naka ne, gidanka ne, ina son hakan. Dama gida rufe yake shi ya sa kawai muka nufi gado. Kin ga yaya Fati, ba barci za mu yi ba, ki tashi mu yi karatu kafin ya dawo. Mun sauke ƙila ma har da matsalar jinnu. Don haka dagewa za mu yi da kuma addu'o'i. Allah ya taimaka ya sa iyakar damuwar kenan. Kwana na biyu cikin garin Katsina daɗi kawai muke ci abinmu, amma fa mun tsananta addu'a. Don na san babu abin da ya fi ƙarfin Allah sai dai ya jinkirta lokaci. Tashi ta yi don ɗauro alwala kafin ta ce, Ai ni wallahi ko mutuwa na yanzu hankalina ya kwanta tunda na samu muradin rayuwata. Sai wajen 11 muka kwanta bayan mun kunna na waya. Ni dai ban san lokacin da barci ya sure ni ba, dan da yadda hirarsu nake saurara. Da mamaki na yi barci gaskiya yana son Yaya Fati sosai, musamman da na lura da yadda yake matuƙar kulawa da ita. Lafiya lau muka tashi, ina jin yadda take ta zabga mishi shagwaɓa a kan ya bari mu je gidansu, shi kuma yana turjewa. Sai da ta fara mishi kukan ƙarya sannan ya amince. Dariya na ta mata, kai yayata gaskiya kin iya shagwaɓa. Yanzu ashe dai ba ni kaɗai ba ce mai rigimar da aka raina da na yi abu sai a yi min sharri, ashe ke ma kin iya. Murmushi ta saki, ba za ki gane ba Aisha, amma fa hakan abin yake. Maza da yawa na matuƙar son mace mai shagwaɓa, amma fa ita ma shagwaɓar akwai ta hankali da ta hauka. Na lura dakta yana so, shi yasa dole na aro ta na yafa ma kaina. Dan ni duk abin da yake so to fa sai inda ƙarfina ya ƙare. Tashi maza mu yi shirinmu don Allah mu bar gidan nan. Wallahi dama na gaji. Ina so so biyu fa na taɓa fita, wannan ya kai ni gidansu da yamma, sai kuma fitar da muka yi da dare. Sai da muka gyara ko'ina muka ci abinci sannan muka shirya kamar yadda al'adar gidanmu take. Don kuwa mun killace jikinmu ko'ina da ina sannan ta rufe gidan. A hankali muke tafiya, da yake gidan babu irin nisan nan sosai, shi yasa muna tafe muna hira. Kai na ga inda ake nuna gata. Dan maman su dakta yi ta kamar za ta goya Yaya Fatin, sai nan nan take da ita. Wani irin farin ciki take ji na ganin surukar tata, don ta san wannan karon ya ɗauko mai tarin ilimi. Sai da aka yi sallar azahar Abbansu ya shigo, nan muka gaisa da shi. Shi ma haka ya yi ta murna da ganin mu. Aisha, nan za ki zauna mana ko? Murmushi na tare da kuma sadda kaina ƙasa, a'a Abba. Kwana 5 kawai Abba ya bani. A'a, ba za a yi haka ba. Ai ko nan za ki zauna ko wata ɗaya ki zan kira Alhajin naku. Murmushi na kuma yi kafin in ce ai bai fi sati 2 mu fara jarabawa ba. Ok, Allah sarki, to Allah ya taimaka. Amma dai duk da haka za ki iya mana sati ɗaya. Hajiya, kin sa ta ta shiga wajen su Yaya Bala, kin sa ta ta shiga wajen su Yaya Bala kuwa? Ɗan zakuɗawa ta yi amma yanayinta ya canza. A'a Alhaji. Da na ga mijin nata bai ce ta je can ɗin ba. Kuma dai ka san halinsu, kada ta je wata magana ta biyo baya. A'a Hajiya, ai ba biye musu za mu yi ba, don haka ta shirya sai Usman ya zo ya kai su su gaida kowa don Allah, sai ya maido da su. Ban son wani surutu daban. Babban gida ne wanda yake da ɓangare-ɓangare, kai tsaye ba za ka kira su da masu kuɗi ba, haka kuma ba za ka kira su matalauta ba. Ɓangaren da babban gidan yake Usman ɗin ya nufa da mu. Sai da ya mata bayanin ga matar Dr. Ahmad nan, Alhaji ya ce a rako ta ta gaishe ku, sannan ya ce zai je ya dawo kafin nan mun gama. Matar ta fara manyanta, da farin ciki ta tare mu, shi ya sa mu ma muka gaishe ta cikin jin daɗin kulawar da ta yi mana. Wata budurwa ta kira, da alama ɗiyarta ce, ta ce duk ta raka mu sauran ɓangarorin. A'a, a'a Hafsat, baƙi aka yi ne? Cewar wata mata da ta fito daga ɓangaren hagu na gidan. I, inna, matar ya Ahmad ce da ƙanwarta ta zo gaida ku. Kamar ba za ta kuma magana ba sannan ta ce to ku shigo daga ciki mu gaisa. Ganin yadda matar ke ta neman fuskokinmu da ke lulluɓe ya sa na cire niƙaf ɗin da ke fuskata, ita ma na cire na fuskarta. Kafin in shigar da idanuna cikin na matar na ce ga ta nan. A ɗan kunyace ta ce Allah sarki, Allah ya ba ku zaman lafiya da rayuwa mai ɗorewa. Sannu kin ji, ashe ma baya gari shi Ahmadun. Miƙewa muka yi muka bar matar tsaye tana ƙare mana kallo. Da wasu matasa muka ci karo, da yake duk babu niƙaf ɗin a fuskarmu, shi yasa suka bi mu da kallo. Har mun gota su ɗaya ya ƙwala ma budurwar da muke tare kira. Ta koma wajensu da sauri, muna jin lokacin da yake tambayar ta su waye wa'yancan 'yan matan. Ta ba su amsa da cewa matar ya Ahmad ce da ƙanwarta. Zan iya cewa daga ɗakin farko ba mu kuma samun tarbar arziki ba. Dan ga su dai da yawa amma sam ba su da haɗin kai balle zumunci, banda tsabar baƙin ciki da hassada babu abin da ke gabansu. Inda muka je daga ƙarshe shi ne Alhaji Sunusi, shi ma babu laifi, don kuwa daga kallon yadda ake gyara wajen za ka san ya fi sauran arziki. Mun tadda mai gidan don sai da Hafsat ɗin ta kai mu har falon shi muka gaida shi sannan muka dawo falon matar gidan. Nan muka tadda wata yarinya ba za ta wuce sa'ata ba. Ko kallon mu ba ta yi ba balle mu ma mu kalle ta.
Hafsa sai ta yi mata magana, ita kuma yarinyar ta amsa mata a wulaƙance. Duk yawon da muka yi cikin gidan nan babu wanda ya ba mu ko ruwa ne, balle mu sa ran abinci. Mun zo fita ne na ji saukar muryar wannan yarinyar na faɗin, "Uhum, kwana nawa ne ke ma za ki shuɗe kamar sauran?" Duk da riƙon da ya Fati ta yi min, amma sai da na jiyo cikin idonta na kalle ta. Ga uwarta zaune kafin in ce idan ke ko ubanki ke kashewa yau kar ta kwana a duniya, kin ji ko? Jana ya Fati tai tana hararata, hannunta saman ƙirjinta. Ni matsalata da ke rashin haƙuri, Aisha. Don Allah ki dinga kau da kai akan rayuwar duniya. ‘Yar uwarshi ce fa. Hararta ne kamar idanuna za su faɗo kafin in ce lallai ma sai kawai in zuba ido ta gaya mana magana bayan hararmu da ta gama yi ko to ba zan iya ba. Hafsa ce ta ce wallahi ya Fati gara da ta yi mata haka, ita fa 'yar rainin wayo ce. Wai fa ya Ahmad take so a haka shine take wannan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.